Alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Sunana Mustapha Badaru kamar yadda kuka sani. Ina kira gare ku masoya, akwai shahararren fim ɗinmu mai suna Sabon Zamani. Fim ɗin nan yana da matuƙar message mai kyau a ciki. Za ku kalle shi a tashar Mandawa TV da DZ Hausa TV. Na san za ku ji daɗin wannan fim ɗin mai suna Sabon Zamani. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Sunana Mustapha Badaru kamar yadda kuka sani. Ina kira gare ku masoya, akwai shahararren fim ɗinmu mai suna Sabon Zamani. Fim ɗin nan yana da matuƙar message mai kyau a ciki. Za ku kalle shi a tashar Mandawa TV da DZ Hausa TV. Na san za ku ji daɗin wannan fim ɗin mai suna Sabon Zamani. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Sunana Mustapha Badaru kamar yadda kuka sani. Ina kira gare ku masoya, akwai shahararren fim ɗinmu mai suna Sabon Zamani. Fim ɗin nan yana da matuƙar message mai kyau a ciki. Za ku kalle shi a tashar Mandawa TV da DZ Hausa TV. Na san za ku ji daɗin wannan fim ɗin mai suna Sabon Zamani. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Sunana Mustapha Badaru kamar yadda kuka sani. Ina kira gare ku masoya, akwai shahararren fim ɗinmu mai suna Sabon Zamani. Fim ɗin nan yana da matuƙar message mai kyau a ciki. Za ku kalle shi a tashar Mandawa TV da DZ Hausa TV. Na san za ku ji daɗin wannan fim ɗin mai suna Sabon Zamani. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Sunana Mustapha Badaru kamar yadda kuka sani. Ina kira gare ku masoya, akwai shahararren fim ɗinmu mai suna Sabon Zamani. Fim ɗin nan yana da matuƙar message mai kyau a ciki. Za ku kalle shi a tashar Mandawa TV da DZ Hausa TV. Na san za ku ji daɗin wannan fim ɗin mai suna Sabon Zamani.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Haba baiwa Allah, ko ke ba musulma bace ba? Ina ta sallama baki amsa ba.
Ba a koya min ba.
Ina dan akuyan gidan nan yake?
Yana ƙauye.
A can kika baro shi kenan.
Ke ƙaramar karuwa, ina za ki je?
Ke? Ni kike kira da ƙaramar karuwa?
Ƙwarai da gaske.
Wallahi idan baki fita daga idona ba ko zan miki rashin mutunci.
Ke kin isa ki mun rashin mutunci? Ni za ki wa rashin mutunci?
Ni ba a raina ni kuma ba na raina mutum.
Ke? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta mutu fa.
Ta mutu?
Gashi zahiri.
Ta mutu fa kace. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Bai riƙa bane. Kuma kowane irin maye ne akwai mayen da yake tsoron maye. Bari in gaya miki. Eh, Ramlat, ki wa Allah godiya. Domin yanda ne niyyar aure da ke, ba za a fasa aure ba. Tunda dai akwai wanda kike so ko? Shi ke so, wanda yake so ki aura. To, yanda ba ke kika haifan ba ni na haife ki, to buƙata ta za a yi. Akwai abokina Malam Sanda, kin san kwanaki matarsa ta mutu. To wannan yarinya Ramla za ta mai gurbin wannan matacciyar matar tashi a matsayin mata.
Wani Allah, me yasa Abba baya son farin ciki na ne? Ko ya gaji da gani na a cikin gida ne?
Ki yi haƙuri kin ji, ba wani wanda zai aura miki tsoho, ki rabu da shi kin ji.
Ina so ne wata magana da ke mai muhimmanci. Sai na fahimta kamar in da magana a nan duniya ba ta da dole magana sai dai mu ta a lahira da ni da
Lafiya?
Wallahi wani mafarki ne mara daɗi.
Mafarkin ne ya sa kika yi razana haka?
Wallahi bai da daɗi.
Bai da daɗi. To Allah ya kyauta.
Wai ni ya magana auren ku da Ramlat?
Ki bari dai, wannan yarinyar ta kunno mun wuta. Wallahi sai dai na tura gidansu. Amma insha Allah gobe za a tura.
To, Allah ya sa haka ya fi zama alkhairi.
Amin amin, ya zan yi? Ta riƙe mun, ya zan yi? To, za ki koma baccin ne ko kina tsoron wani mafarkin ne?
A'a.
To, ni bari in koma ciki. Na fi ganewa cikin ne.
Kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni na ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Daidai da kai ne iska ne sai suka so ta ake koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya da na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Me farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu, mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Ka gani?
Allah matsiyaciya kawai.
Wannan matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan, ni ko me zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi, masu iya magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da kuke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama tushen ilimin shaitan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji, domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi ce.
Ai, ga wa'azin nan wallahi ba zan tuba ba sai bayan shekara.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda yake tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan dauri suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki, ka bari man a dan nutsa.
Gidan hada.
Dan gidan da ne fa ni ma.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu, mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya bada umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan Hada-Hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ninka muku wannan katatan shiri, ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne Misalin ƙarfe 8 na dare.
duk ranar Asabar.
Gidan Hada-Hada, in ka tsaya baya ai hada-hada.